To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo Universal Baby Nice gida gida. Asma'u ce daga garin ka dage ka buwa ya ka taso ka tafi ka tsaya ka zauna. To dai gani nan dai da ikon Allah da yardar Allah inda na ƙara dawowa da wani sabon labari na wata sabuwar bazawara, inda za mu ji kamar yadda al'adar shirin yake, mu ji farkon haɗuwa, ya aka yi aka haɗu, ya zaman ya kasance, ya ma rabuwa ta zo, shin kaddara ne ko ganganci? Ku ne dai alƙalai masu sauraro. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Yauwa, barka ka dai.
Kamar yadda al'adar shirin take, za mu so mu ji wai shin farko ma ya aka yi aka haɗu da shi wannan masoyin naki?
Eh to gaskiya dai farkon haɗuwar mu da shi wannan bawan Allah a unguwa ne muka haɗu da shi. Kuma a unguwar dalilin gidan wata mata haka, amarya ce aka kawo ta kusa da mu. To ina zuwa gidan amaryan haka dai muna ɗan gaisawa da ita. Ina ɗan koya mata sana'o'in hannu kamar ɗinki haka.
Kin iya kenan ke?
Eh, na iya ɗinki da ɗan haɗa sabulai da man shafawa. A lokacin tun ina ƙarama, dan ban wuce shekara 10 ba zuwa 15 haka. To muna nan dai haka sai ita amaryar yayanta ya ce yana sona. To a lokacin kin san ƙuruciya, in aka ce ana son ka sai ka ɗan ƙaurace wa guri. Tunda yayanta ɗin yana yawan zuwa gidan ko da yaushe.
Na gane.
To shi kuma abokin yayan nata ne. To suna tare dai da yayan nata haka suna zuwa, na lokacin ni in naje na tadda su a gidan ko suka tadda ni sai in gudu in tafi gida. Sai su biyo bayana su ce in zo, wani lokacin ita amarya za ta cewa in zo ba su ba ne, in na zo sai in ga su ne suka zo gida. Ana haka ana haka har muka shekara kusan 2 a haka.
Na gane.
To akwai rana ɗaya da muka yi ɗan samu matsala da shi yayan nata ne haka. To Shi yayan nata da ya ce yana so na.
Shi yayan nata? Na gane.
To shine shi kuma sai wannan ɗin baban yaran nawa. Sai ya nuna cewa kaman zai zo da matsayin ya mana sulhu a tsakaninmu.
Shi daga ina yake to?
Shi abokinsa ne, tare suke zuwa gidan.
Na gane.
Yawwa, to da
Ke kuma kika samu matsala da shi? Irin dai kamar aboki.
Eh, da muka faɗa dai, eh, abokinsa ne.
Eh, ku yi faɗa soyayya, aboki ya ce zai zo ya sulhunta.
Yawwa.
Na gane.
Tabbas kaman haka ne. To shine dai yake ɗan zuwa sulhun a lokacin har ya zo kusan sau biyu.
Shi sulhun.
Shi abokin ba ya zo sulhun har sau biyu. To da ya zo dai daga baya sai yake nuna cewa ai in ya zo madadin ya yi mana sulhu a lokacin sai ya dinga ɓata shi.
To sai kafa kansa.
Yana yana gashi gashi halinsa, ai daman shi ba mutumin kirki ba, shi ne na kirki, shi ne na gari, waye waye dai.
To, ikon Allah.
Yana dai faffaɗan maganganu haka da yawa a kansa. Kuma yana nuna cewa wancan ɗin kamar ma daman baƙaƙen maganganun shi yake aikowa a zo a faɗa min.
Na gane.
To a haka dai ni a lokacin sai nake gaya mishi ma ni gaskiya yanzu ba ma wani saurayi nake ba, so nake yi yanzu in samu in tafi in fara makarantar secondary school, tunda lokacin na gama primary. To sakamakon dai yanayi dai da kuma iyaye ba ƙarfi haka shine ba a samu damar ci gaban ba a wannan lokacin.
Na gane.
To da ke ina da wannan sana'o'in da na gaya miki shine nake ƙoƙarin dai ka ɗan tara wani abu da kanka, ko da kanka ne ka ringa ɗan ɗaukan wasu irin ɗan wahalhalun makaranta dai ka samu dai ka yi. To ka ɗauki nauyin kanka.
Ka ɗauki nauyin kanka.
To a lokacin wallahi sai ya matsa min, ya zo yau ya zo gobe shi ɗin.
Shi ɗin. To kuma ya wancan abokin yi?
Shi abokin ma daga ƙarshe ma da ya ga dai abun ashe shi ma in ya je can sai ya ringa gaya mai baƙaƙen maganganu ni na aika.
Ke kuma ke kika aika?
Ni na aika kamar yadda ya yauwa kamar yadda yake gaya min haka.
Na yana ta gyara kansa.
Ya zo dai ya ta hure min kunne yana gaya min ai gashi gashi gashi. To har a lokacin ma yake ɗan min wani abu haka kamar na sihiri ko na tsafi.
To.
Dan ya tashi zuwa zaki ga ko ya aika in zo in ce ba zan zo ba, ya aika in ce ba zan zo ba, ya aika in ce ba zan zo ba. To mahaifiyarmu sai ta ce ba daɗi wulaƙanta mutum, ki je tunda ya ce aiko shi akai saƙo ne, ki je ki ji menene. To wallahi Anty Asma'u idan na fita in na je sai ya fito da allurai haka a cikin aljihunsa.
Shi wannan ɗin.
Shi wannan ɗin. In ya samu allura sai saka ta a cikin hancinsa, irin manya-manya wanda ake ta alluran makafin nan.
Ƙatuwan nan.
Ƙatuwan nan. Idan ya saka ta sai ringa buga ta haka tana tafiya saman kanshi.
Ita allura a wajen zancen ake wannan?
Ita allura. Eh, a wajen zancen dama haka zai zo da yamma da la'asar ko ran Alhamis, ran da ba islamiyan dare ko ran Juma'a. Dan ko da daddare ya zo a duhu ne zai haska fitila.
Sai
Zai zo da torchlight ɗinsa ya sa a ciki, ya buga kansa ta shiga, ya kuma sawa a ciki, ya kuma ya dinga yi dai.
To, kuma duk su shiga.
Wallahi duk su shiga, ki rasa ina suke tafiya.
Guda nawa yake sakawa?
In ya ga dama 5, 10 haka. Zai wallahi ina zaune ma ina kallon shi.
Duk a cike kuma kina tsaye kina kallon ikon Allah.
Dan ni a lokacin har gaya wa ƙawayena ma nake yi, ai in zai zo su zo su gani, sai ya zama na kaman yana yaudara mu ma da abin.
To. Mm. Da abin eh.
Eh, in zai yi dan ya samu damar gani na in zo da ƙawayen nawa yayi a gaban su.
Duk su gani.
Eh, wallahi ban taɓa faɗa ba.
Amma bai taɓa faɗi a gida ba?
Kawai dai muna ganin dai abin yana nuna mana shi ai ɗan farauta ne, shi mafarauci ne, su suna da laƙani, shi waye mutuwa ije idawo.
Mm. Mm.
To ana nan ana nan dai gaskiya sai wata baiwar Allah take mana bayani cewa su fa gaskiya 'yan gidansu gashi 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 yanayin yanda suke da rashin tarbiyya, don yawancin su dai kaf 'ya'yan baba su irin 'yan rawan ƙoroso ne, 'yan dai abubuwa haka, shiga jeji waye waye dai, babu dai tarbiyyar da ake yi da buƙata a gare su.
Mm. To. Mm. Mm.
To ana nan ana nan dai da aka gaya min haka, mahaifiyata ta kira ni ta yi min nasiha, ta ce min to kin ji kin ji wannan yaro da yake zuwa gurin ki, kin ji abin da aka ce da abin da aka ce a gare shi.
Mm.
Sai na ce mata to shikenan, Allah ya da ni ko ba ni ba shi. Sai na daina shiga al'amarinsa, na daina kula shi kwata-kwata.
Mm.
To daga baya bayan shekara 3 haka kawai ina zaune sai kuma dawowa cikin rayuwata bayan na manta da shi ya daina zuwa.
Mm. Kin manta da shi eh.
Eh wallahi har an shekara 3 a lokacin ya ƙara dawowa.
Ya ƙara gurgurowa ya dawo.
Yawwa.
Mm.
To lokacin da ya dawo sai ya zo a kan gaba, lokacin mahaifina iya ta takura min sai na fito da miji, sai na fito da miji. Dan lokacin ma kamar yadda na gaya miki a baya ina fafutukan fara makarantar gaba da firamare.
Mm.
Shi ne dai mahaifina yake ta lallai sai na fito da miji, shi waye, kullum dai cikin damuwa, sai zamana ina cikin wannan tsangwamar da damuwa da tashin hankali.
Na gane na takurawa eh.
Yauwa.
Mm.
To sai dawo a daidai wannan gabar. Ya zo da shi da niyyar aure na, ya zo shi ba yaudara ba ce ta kawo shi, shi da shekarun da suka wuce a baya ƙuruciya, yanzu kuma shi aure zai yi. To har a gidan mu ake ce in dai da gasken yake auren zai yi to ya fito.
Mm.
To shine dai da sanadiyar inda muka haɗu. To da aka ce ya fito kuma sai ya zamana ya zo yake ta cewa yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, har dai mahaifin namu ya gaji suka same shi aka yi magana baki da baki.
Mm. Mm.
To ashe dan can shi a gidansu daman ba mahaifinsu ya riga ya rasu bayan shekara kusan 20 zuwa 25 baya.
Mm.
An musu rabon gado. To rabon gadon da aka musu shi sai ya zamana ya ci gadon ciki da falo.
Shi.
Eh, a cikin gidan ko na namiji ciki da falo, mace ciki ɗaya.
Mm.
To wannan gadon ashe wai shine yake sa ran zai aure ni zai saka ni a ciki.
Mm.
Kuma a lokacin akwai wansa da yake da mata biyu, su ne suke zaune a cikin wannan ɓangaren nashi. Shi can daga ɓangaren iyayen ƴan uwan nasa da ke gaskiya gidansu irin ba haɗin kai ɗin nan.
Mm.
Kowa harkarsa yake, ba ruwan kowa da kowa, kowa ɗan tashin kansa ne, abin da kaga dama shi za ka yi.
Gajancin ake dai.
Eh, a cikinsu.
Mm. Mm.
To ana nan ana nan ni kuma daga nan kin ga magana ta yi ƙarfi a gidan mutum da har an neme shi an ce zai fito, ya ce zai turo magabatan shi, zai turo manyan.
Na gane.
To ana nan ana haka dai.
Mm.
To daga baya dai da aka takura, babanmu ya takura ya aika gidansu, sai suka nuna ito su dai gaskiya babu ruwansu in ma dai zai yi aure amma ba shi da komai.
To.
Sai wannan gida ciki da falo, wannan ɗaki, wannan gado da aka bashi.
Wannan gado da aka bashi.
To wallahi an ta Asma'u ne dai wannan abu dai da ya faru, babanmu sai ya ce to duk ma dai yanda za a yi sai dai a yi wannan aure.
Mm.
Sai na fito da wannan miji a wannan ƙadari ta kowane hali.
Ko shi ko ma shi ɗin ne ko ba shi kai dai kawai ki fito da miji.
Ko ma shi ɗin kawai ni dai in yi aure dai in bar gida. Shi.
To me yasa ake so ki bar gidan?
To dai kawai ni kan bana ce komai ba saboda ko dai yanayin rayuwa, kin san wani in ya ga ko yana da ƴa mace ta ɗan taso a gaban shi burin shi dai, ko kuma wani dai babu ce ko wani karaya ko dai wani abu haka.
Mm. Mm. Ya kau da ita. Mm. Mm.
To shine fa sai a lokacin ya nuna ai shi auren zai yi, sai ya je ki gaya wa ƴan uwan nashi shi lallai lallai, har suka samu rigima da yayansa da yake aje mata a cikin ciki da falon nasa.
Mm.
Suka yi dai ta rigima, daga ƙarshe ya zo ya nuna musu cusu daga can kamar mu ne a nan aka takura mai.
Haka ya nuna.
Eh, haka ya nuna. Mu kuma daga nan sai ya nuna mana cewa ƴan uwan nasa ne ba sa ƙaunar shi, ba sa son shi saboda shi maraya ne, shi ne ɗan auta a cikin su, ba wanda yake ta tashi.
Tun daga nan tun kan ma a fara aure ya fara salo.
Eh, tun yasa yawwa.
Mm.
To shikenan sai muka tafi dai mu akan haka, sai ce amma yanzu shi ya san yadda zai musu. A bashi ɗakin sa mai aure mu zauna. Sai na gaya mishi nace to tunda ka nuna ƴan uwanka ba sa buƙatar da ka yi aure yanzu, ko kuma ɗakin da kake ganin ka gada za ka yi amfani da shi akwai wanda yake amfani da shi, kawai mu haƙura.
Mm. A haƙura ba?
Eh, kai ka je ka samu wani wata, ni ma Allah ya kawo min wanda ya fi ka.
To ke a lokacin kina son sa ne?
Ni wallahi ba son sa ne tsananin ba, kawai wannan takuran na ka fidda miji shine kawai in haƙura in tafin dai kawai.
Mm, kawai kike so ki haƙura ki tafi ma. Mm.
To sai ya nuna cewa shi ai ba zai iya haƙura da ni ba, shi gashi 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 gashi. Sai na ce mishi to ni gaskiya ba zan ɓoye maka ba. Ni so nake ko da mun yi auren nan So nake in ci gaba da zuwa makaranta in karasa karatu na. Kuma kaga gidan ku tunda gidaje ne na gida ne na gado, kowa iya cikin gidan, ba lallai ba ne ba in je in ji daɗin zama in yi karatu a cikin gidan nan karasa wannan makaranta da nake yi.
Mm.
Sai ce shi ya min alkawari kaza kaza, amma tunda ba na son gidan shi yanzu yadda za a yi, Allah ya yarda akwai wani ɗan uwan shi da zai bashi gida, za su je za mu je mu zauna a wannan gidan ko kuma zai kama haya.
A wani gidan. Mm.
Ashe nan ya zo ya ɗaga wa 'yan uwan hankali ne akan shi wannan ciki da falo. Ni na ce ba zan zauna da su ba saboda 'yan gargajiya ne.
A a a shi haka yake da gidoga?
Ba zan zauna da su ba. Eh, ba zan zauna da su ba, ni na ce ba zan zauna da jahilai ba 'yan gargajiya, don haka sai dai ko su sai wannan ciki da falo su bashi kuɗin shi ya je ya kaman haya.
Mm.
Ko kuma a san yadda za a yi da su ya kai su ƙara. Ya je ya gama ɓaɓɓata ni a gurin su, ni ban sani ba.
Mm.
Daga ƙarshe dai aka yi cinikin ciki da falo na ya zo ya sai da su. Ya siyar, ya nemi wata sabuwar unguwa ya sai fili. Da ya sai filin nan kuma ni bai gaya min haka aka bi, sai ya gaya min cewa 'yan uwan sun ce tunda na ce zan yi karatu, to su a cikin gidan ba mata auren da take fita makaranta.
Mm.
To don haka su sai dai in kuɗin shi za su bashi ya fita da ni, tunda na ce ba na ƙaunarsu ba zan zauna da su ba, in je mu zauna a inda muke so.
Don haka su ya je can ya ce
Ni abin da ya tsara min kenan da 'yan uwana.
na gane.
Shi kuma abin da ya je gaya musu kenan.
Na gane kowa da gidoga da ya zo ya buga ta.
Kowa da gidogar da ya buga. Shi kenan to sai na ce to ni dai gaskiya tunda dai har suka faɗa haka to Allah ya sa hakan ce ta fi alkhairi. Aka zo aka saka ranar aure.
Ta.
Shekara ɗaya ta yi, wannan rana ta zo ta wuce. Aka ƙara sa ta biyu.
To.
Nan fa babanmu ya tada hankalinsa ya ce shi fa lallai lallai wannan aure sai an yi shi babu fashi. Wannan rana ta uku da aka sa ba zai yiwu a tsallake ta ba.
Ba zai a sauke ta ba.
Eh, haka duk muka dinga fafutuka, kuma rana ta ukun ita ma kusan wata 7 ne aka sa a lokacin.
Mm.
Har aka yi wata 5 ba wani labari.
Mm.
Daga ƙarshe ya zo dai yana ta kuka ya kwanta jinya ma haka.
Mm.
Akan cewa shi ba zai iya rabuwa da ni ba.
Mm.
Don haka shi lallai ilalla gwara i mutu ko i bar duniya.
Mm, su sharo kan manya.
Eh, ya ɗauko kayansa gaba ɗaya, ɗauko akwatinsa da kayan shi da gana masgonsa duk ya tattaro ina shi ina shi, ya ce ya yi baran-baran da 'yan uwan shi. Ya dawo ya zo gidanmu. To da ke gidan namu akwai shaguna guda biyu a waje da mutane matasa suke kwana.
Eh.
Ya dawo wannan gida da zama.
Gidanku.
Wallahi gidanmu. Har sai da ya kwana kusan 3 zuwa 4.
A gidanku.
Eh, su 'yan cikin gidan ma ba su san yana gidan ba.
To ya aka yi haka ba sani ba.
To kin ga shaguna ne na waje a ƙofar gida, kuma kowane matashi dama yana iya zuwa ya kwana ya tashi.
Na gane.
'Yan garo ma na kwana su tafi.
Ba wai gurin kowa ba ne ke masauki ne na kowa da kowa kenan?
Masauki ne na kowa amma cikin gidanmu ne.
Na gane amma
Shagunan a gidanmu suke, ƙofar su ta soro kuma akwai ƙofa ta waje.
To amma mutum yanzu ba a san shi ba zai iya zuwa ya zauna?
Yayana dai ya san shi amma shi bai faɗa a cikin gida ba, ni ma kuma na san yana nan ban faɗa a cikin gidan ba.
Yawwa, to in ce ya za a yi wannan Allah kuma.
To wallahi shine dai haka kusan kwana 3 kwana 4.
Kuma shi mahaifinku duk bai sani ba dan fitowa masallaci haka na asuba ko wani abu ba su haɗe ba?
Yana fitowa dai haka ai bai san shi ba shi, tunda duk ganin da zai mai kinga da daddare yake ganin shi.
Bai waye shi ba kenan.
Bai waye shi sosai ba, zai ɗauka kamar a cikin matasan unguwa ne na kan layi ko kuma abokin wani a gaisa a wuce gurin.
Kawai dai a wuce gurin, eh, na gane.
Har sai da nake gaya wa mahaifiyata ai gashi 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 shi garin ma ya ce zai bari ya shiga duniya tunda daman ba ƙaunar shi suke ba.
Dama maza suna shiga duniya kenan.
Haka dai ya nuna duniyar zai shiga shi a wannan lokacin.
Gaskiya nan naki ɗan salo ne.
Wallahi to shine gaya miki sai babu mu take cewa to ai ba za a yi haka ba.
Mm.
Sai mahaifin nawa ya kirawo shi aka gaya, na gaya babu mu ita kuma ta gaya wa kishiya babu mu ita kuma aka neme shi dai. Yake ta karanta musu ai gashi gashi gashi, ya ba su tausayi, ya gaya musu halin da ya tsinci kansa da tun da ya taso a duniya mahaifinsa ya rasu bai san mahaifinsa ba, ba wanda ya taɓa kama hannun shi ya kai shi ajin makaranta. Don haka shi bai san arabi ba, bai san boko ba, sun cuce shi, sun cutar da shi, sun mai kaza, sun mai kaza.
Dinɗim ne kenan.
Eh, haka dai ya gaigaya musu.
Amma da gasken ba karatun.
Gaskiya babu karatun har ga Allah. Ba karatun.
Wai Allah na.
To haka dai suka tausaya mai suka nuna ɗa na kowa ne tunda shi ya zo da wannan salon rashin gatan, kamar in Allah ya sa ma aka yi auren zai riƙe na amana.
Mm.
Ko za mu zauna lafiya tunda kin ga shi daga ƙarshe ma duniya zai shiga.
Lallaɓan bari kenan.
To wanda zai shiga duniya ya samu aka yi mai aure ai ya sami gidan zama.
A ya samu gidan zama. Wai.
Yauwa, to aka dai zauna a haka, ya nuna ladabinsa, ya nuna lumbu-lumbu, ya nuna iyayenmu. Ni ɗin ya sha cewa wallahi na fi mahaifiyarsa a duniya.
A to ke ma tana kika ji yayi wannan ya buga wannan badakala aikin san ba lafiya.
Wallahi to ni kuma ai ban gane ba kin ga saboda ƙuruciya.
Eh, ke ma gaskiya ke yake jin daɗi.
Ya ce akwai da ke idansa yana ɗan da matsalar gani haka.
Mm.
Ya ce ai mahaifiyarsa ce tun Yana ƙarami tana da matsala, yana da matsalar ido, akai akai da ita ta kai shi asibiti, bata kai shi ba, bata kai shi makaranta ba, bata yi mai menene ba dai haka dai abubuwa.
Irin dai kushewa ba su kyautata mai ba.
Yawwa. To haka dai zaki ga muna ta bashi haƙuri ma muna ai su iyaye ba a fishi da su.
Haka ne.
Su iyaye ko da yaushe ba a fishi da su. To aka zo dai aka rarrama, to daga ƙarshe har ranar nan ta kuma zuwa. Ke san mutane yan bana na iya da mutane na gida na ƙauye da na gari, wannan aure shiru har yanzu kaza kaza. To daga ƙarshe dai aka yanke shawara, da ke na gaya miki ina sana'o'i na hannu. To akwai ɗan abubuwan da nake ɗan tarawa, akwai ɗan kuɗaɗe na. A lokacin na ɗan sai ina da sarƙa da ɗan kunne da awarwaro da zobuna guda biyu na gold.
Na gwal.
Aka zo aka zauna da shi, aka ce to shi kenan yanzu ya za a yi, ƙara cewa dai wannan duniya ita zai shiga.
Wa'annan ya ci gaba da zama a gidan naku?
A nan ya ci gaba da zama a gidan namu. Wani lokacin in ya ɗan tafi ma bai wuce je gidan abokai ba, gidan ƙawaye ga wannan ɗinsa.
Ku kuke zuba mai abinci ya ci?
Wallahi mu muke zuba mai abinci.
Kuma ba shi da sana'a lokacin.
A lokacin yana aikin gidan reka, amma irin ba gidan ruwa, amma ba a ɗauke su ba, irin kaman a ce suna aikin ne sai daga baya za a tantance su, 'yan voluntary ne.
Na gane. Gidan ruwa. Voluntary kenan.
To shine a lokacin dai ana biyan sa 10,000.
Na gane.
Eh, kafin a ɗauke su a lokacin. To kin ga da 10,000 ai kuɗi ce ba kamar yanzu ba.
Haka ne gaskiya.
To shine dai aka zauna aka yi wannan magana, aka yi wannan shawara.
To ita shawarar me aka yi da aka zauna da shi?
Shawarar da aka zauna akan cewa tunda yanzu an bashi kuɗinsa ya je ya ce zai kama mana hayar shekara 3, gwara ya sai fili da kuɗin.
Mm. Mm.
In ya sai fili ko ɗaki ɗaya ne ɗan kewaye mana mu je mu zauna muna ciki, arziki na Allah ne.
Mm.
Akan haka aka yi wannan shawara.
Mm.
Ya je sai filinsa, aka zo wani tudu wani gangare, ya ce sauran kuɗin lefe zai haɗa waye waye, har lokacin auren da ya zo aka za a kuma ɗagawa.
Mm.
Sai aka ce to ni tunda ina da wannan ɗan kunne da sarƙa da na gaya miki, za a nemo shaidu daga 'yan uwansa a zauna da su, a yi rubutu, a ɗauki wannan dukiya tawa a gina mana wannan gida.
Mm. Ai rubutu kenan. Na gane.
In ya so shi kuma in Allah ya sare mai a hankali wannan aikin da yake aka ɗauke shi sai ya ringa biya na.
Mm. Na gane.
To akan haka ya je nemo wasu 'yan uwan shi guda biyu da suke uba ɗaya ya kawo, don ya ce shi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ma ba shi ba su.
Mm. An yi baran-baran kenan.
An yi baran-baran. Ya ɗebo su mutum biyu, aka zo aka zauna da shaidu, ni ma daga ɓangare na aka yi rubutu. Ya ɗauke ni a bayan mashin muka je kasuwar Rimi.
Mm. Shi yana da mashin?
Yana da mashin da yake zuwa gurin aiki da shi.
Mm.
Muka je aka siyar da wannan ɗan kunne da sarƙa da duk da abubuwan dai da na lissafa miki.
Mm.
Aka je aka siyar, kuɗin ma ko hannuna bai zo ba, ya je ya wuce ya sai bilo, ya sai siminti da kuɗin ma'aikata har da abincin da za a ringa dafa ma'aikata. Da ke abokanansa lokacin sun ce za su bashi gudunmawa wajen gina.
Mm.
Haka zai kawo min abincin nan mu dafa a kula. Akwai wani wana ba dai kanin babata ne da yake a unguwar.
Mm.
Shi zai zo ya ɗauka yana a caɓa, ya ɗauka a mashin ɗinsa ya kai musu.
Ya kai musu.
A yi aiki a tashi. A haka a haka aka samu aka yi ciki da falo da kicin da banɗaki.
Aka yi gida.
Aka samu aka yi gini.
Mm.
Aka zo batun lefe, ya ce mini ai akwai kuɗinsa da ya ba wata yayar shi za ta je ta haɗo mai lefe.
Mm.
Ashe wallahi ƙarya ike mata. Daga ƙarshe ya je ya aro min wasu akwatuna.
To.
Irin wasu wanda a lokacin ana yayin su zaki ga daga sama ma suna ƙara da kansu, na plastic ne suna fashewa.
Na roba kenan.
Na roba ne. Ya kawo min su, na ce ni har ga Allah bana son wa'annan akwatuna. Sai ya ce mini to dama da kaya a ciki.
Da kaya ko ba kaya? Akwatin nan. To kayan amma ya ina ya samo su?
Eh, sai na ce ni ina ga ko siya yayi ko su ma gido gace je shirya ya karɓo su dai sai Allah.
Da kayan duka.
Eh, sai ya kawo min da hoton akwatin ya fara ɗaukowa a waya ya kawo min.
To.
Da na gani na ce ni bana son irinsa, tunda ya ce bai siya ba kar ya ba da kuɗin.
Mm.
Ni bana so irin na jaka ɗin nan da ake so nake so.
Na gane kika ce.
Ko ba komai a ciki.
Na gane.
Ya je ashe yayar tasa ya bawa ta siyo, ba ma kuma siyowa ta ba, wani ɗan uwansa ne kawo mai akwatunan gudunmawa. Shi kuma kayan ya je ya ɗebo bashi ya zuba.
Mm. To.
Sai ya zo ya ce ai na ce kar a yadda aka yi min wannan akwatin, wa ya mutu wa je da ya je ƙara ɓata ne a can.
A can gida.
Eh, ya ɗauki akwatin nan ya ce na ce wai sai ya siya da su, ya siyo min waɗanda nake so, kuma bayan ni shi ya kawo min hoton akwatunan ya ce ga su bai siya ba.
Bai siya ba, kin ga kika ce kuma kika kai ba kya so.
Kuɗin zai bayar.
Tunda ya nema wataƙila da bai nemi shawarar ki ba kawai ya kawo miki shi kenan.
Na ce to kai ya siya. Eh. Daman ta inda an riga an kawo ai ba zan ce a mayar ba.
Shi ne ai.
Nan ma ya ƙara samun hanyar da zai je ya ɓata ni a gurin 'yan uwansa.
Mm.
Ya je ya ɓata ni ya haɗa ni da wannan yayar tasa.
To.
Kwata-kwata ya ce gashi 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 gashi. Aka zo dai aka rarrama aka yi wannan aure.
Ba akwati ba kayan lefe.
Ba a'a, ya kawo wannan na roban dai daga ƙarshe kuma.
Duka dai na roba aka ƙara dawo.
Su dai aka ƙara dawowa da su. Can ya je ya ɓata ni, to tunda kyautarsa aka ina za su kai su.
Ya ɗebe su ya ringa yawo a siya aka ƙi siya, duk inda ya zo a taya mai 4,000, 3,000, kuma sababbin su ba lokacin 11,000 ne. To
tsofaffi ne su kuma kenan.
Eh to gaskiya dai an ɗan yi amfani da su.
Saka.
Eh sakan ne. Muna nan dai a haka aka zo aka yi wannan aure. Ran da aka yi aure ko sati ɗaya ban ba za mu je gidansu sai ke bani labarin wannan yayar tashi.
Amma da aka yi aure an yi abubuwan al'ada?
Na eh to gaskiya dai wallahi duk ba a yi ba.
To ai shine kun kin tsallake biki gaya mana ba.
To Wallahi ba wani kaji a lokacin da yana ta nuna babu babansa ga an yi gini daga ƙarshe ma gini ni nawa ne tunda da kuɗi na aka yi shi.
sani ko kin ci kaji kin ƙoshi.
Eh gashi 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 dai haka dai ranar ma da aka yi auren dai ya zo min da jelar kifi guda ɗaya. Akan in yi haƙuri la ya sare mai in bi shi bashi ne wallahi kifi jela ba kai ba gunduwar jiki.
Jela.
Wallahi guda biyu.
guda ɗaya da na
Jeloli guda biyu.
Aka kawo miki ɗaya ma wataƙila tashi ɗaya.
ya kawo Eh to waye sani dai inda aka haka yake nufi.
A ke cin ya kai?
Ni ban ma ci ba. Ban ma ci ba shi ya ci abinsa da safe.
A'a to kin ga ki kenan shi ya cinye.
Shi ya cinye abinsa.
Ya ce ki bi shi bashi?
Eh ya ce in bi shi bashi in Allah da komin daren daɗewa zai biya ni wannan kaji na Eh.
Ita kazan nan. To ma sauraron ma ku bi mu bashi ko mun daren daɗewa za mu ɗora wannan labari tab ja.